أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda wato kuka gani a rubuce, ‘yan uwa sun nemi mu tattauna maudu'i na musamman akan menene ɗarikan Tijjaniya a mahangan musulunci, wanda wannan maudu'i ne mai faɗi da wato yana da ab'ad masu yawa, ta yanda sai an duba tasawuf da ido mai faɗi, sannan kuma a sake dubawa zuwa ga su kansu ɗariƙu ɗin da kakkasuwan ɗariƙu ɗin, sannan kuma har a gangaro zuwa ga shi Maulana Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu da kuma haɗuwansa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abubuwan da ya samu daga gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na bisharori akan waɗannan wuridai na ɗarikan Tijjaniya. To amma zan highlighting, zan kalli abun da lafta wajiz jiddan akan tasawuful Islami a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ɗariƙa, madmun ne da ya madmun ɗin da ya kunshe shi shine at-tasawuf. A larabci idan an ce at-tariqatu shine hanya wanda ake takawa da kafa, ai wanda hanya na ma'ana. Akwai bambanci tsakanin at-tariqatu da at-tariq. At-tariq shine hanya wanda ake takawa da kafa. At-tariqatu shi kuma shine hanya wanda ba mahsus ba, hanya ma'anawi. Kamar misali a ce ka ba hanyar shari'a. In aka ce ka ba hanyar shari'a, ba ana nufin wai wani hanya ba ne ka bi ka je ka gangara da kafa. A'a, ana nufin wato ma'ana ne ka bi tafarkin shari'a. To a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamani ne na aljam, lokacin da wahayi yake sauka, addinin musulunci yana zuwa, kuma wahayin nan yana zuwa ne da shi ne dukkanin hukunce-hukunce suke. To ya zamanto farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jamma sahabbansa akai dangane da fiskantan Allah ta'ala shine alwahyu sama'i, wahayin da mala'ika Jibrilu yake zuwa da shi wa manzon Allah, wanda Allah ya ce inna sanulqi alaika qawlan saqila, za mu kawo maka magana mai nauyi. To a cikin alƙur'anin nan a nan dukkanin wani ɓangarori na gaba ɗayan addinin musulunci yake. Rukunan musulunci guda biyar, rukunan imani guda shida, rukunan musulunci shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'uz zaka wa sawmu Ramadan wa hajjul baiti liman istata'a ilaihi sabila. Arkanul islam kenan. Arkanul iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Wanda wannan ya tara tsakanin as-sam'iyatu da kuma ya tara tsakanin wato tauhidi da abin da ya shafi nubuwat da kuma abin da ya shafi gaibiyat ko kwa as-sam'iyat, kamar yadda wasu malaman suke faɗa musu. To a wannan ɓangarorin duka a nan dukkanin abin da ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shine malamai suke ce akwai al-usulu, akwai al-furu'u, sannan akwai at-tasawuf. Idan aka duba manzuri na hadisin sayyiduna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wanda al-Bukhari ya rawaita, wannan hadisi na fa akhbirni anil islam, fa akhbirni anil iman, fa akhbirni anil ihsan. To amma abin da zan rufa wannan domin ya zamanto abin ya zama wajiz jiddan shine a zamanin manzan Allah babu wata ɗariƙa sunanta Tijjaniya. Suna a ce ɗariƙan Tijjaniya babu. Dan abin da wasu suke kawo mana kenan, to ina ɗariƙan a zamanin annabi? Annabi wata ɗariƙa yayi kaza kaza kaza. Mun ji babu sunan ɗariƙan Tijjaniya, babu sunan ɗariƙan Qadiriyya, babu sunan ɗariƙan Shazaliya, babu sunan ɗariƙan Khalwatiya ko Sunusiya ko Naqshbandiyya, duka babu. Amma akwai shi fi'ilan a aikace. Ka tambayi ka ce a baka wani mustalah a zamanin manzan Allah, a baka sunan wannan mustalah ɗin, wannan alama ne na rashin sanin usul kwata-kwata. Idan mutum ya san usulul fiqhi to ba zai zamo mai bauta wa mustalah ba.
A'a, zai nemi me zai duba al-maqasid ne, ba zai duba al-mabadi'u ba ne, zai duba maqasid, ina ne aka fuskanta kuma ina ne za a je. Misali, a zamanin manzan Allah babu wani ilimi mai suna tafsir. A zamanin manzan Allah wanda yake tare mu dawwan babu shi. A zamanin manzan Allah ba wani ilimi mai suna arut, ba wani ilimi mai suna mantiq, ba wani ilimi mai suna balaga, ba wani ilimi mai suna usulul fiqh, ba wani ilimi mai suna ilmul bayan ko ilmul badi da makamantansu, duka babu. Amma me babu wannan mustalah ɗin ne, amma akwai shi madmun a kunshe a cikin ayyuka, a kunshe a cikin maganganu, a kunshe a cikin yare, a kunshe a cikin tasarrufat. To a taƙaice dan na ce, dan ka ce babu sunan ɗarikan Tijjaniya a zamanin manzo Allah, faɗi ka ƙara faɗa. Amma fa akwai abubuwan da kake musulunci da su wanda da yawa babu su a zamanin manzon Allah da wannan sunan. Saboda na san kana musulunci da Alƙur'ani, tunda Alƙur'ani shine ad-dasturul Islami, kundin tsarin musulunci gaba ɗaya. To a zamanin manzon Allah babu irin wannan ƙur'anin da sifansa a zamanin manzon Allah. A zamanin manzon Allah babu wani ƙira'a Warshu annafi'in, babu shi. Ba wani ƙira'a Hafs, ba wani ƙira'a Qalun, ba wani ƙira'a Ibnu Kasim, ba wani ƙira'a Susi, duka babu bayan zamanin manzan Allah, sabila da lokacin wahayi yake sauka a dunkule ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan lokacin sahabban manzan Allah sun wadatu ga barin komai, sabila da gasu ga manzan Allah. Wanda gashi ga manzan Allah, yaushe yake bukatan ya karɓi wani wuridi ya ja? Baya buƙata. Sabila da shi wanda ya karɓi, ni da na karɓi wuridin ɗarikan Tijjaniya ina ja, ina karanta su ne don su sadar da ni da annabi, annabi kuma ya sadar da ni da Allah. To gani ga manzan Allah, mai zan nema? Babu abin da zan nema. Saboda haka shi sufanci yana nan a cikin rayuwan manzan Allah da sahabban manzan Allah da kuma tabi'ai da tabi'u tabi'in, wanda duka idan muka duba za mu samu wannan. Akwai arkanu tasawuf, rukunan sufanci. Rukunan sufanci yana daga babban rukunin sufanci shine wato mutum ya riƙe Allah ta'ala, al'i'timadu ala Allah wa tawakkulu alaihi. Ko kuwa akwai wasu abubuwa ƙa'idodi guda bakwai wanda sufaye suka jamma'a su suka ce su ne lubna wanda aka gina tasawuf akai. Da akwai at-tawakkulu ala Allah, akwai as-sabru ala qada'illahi was-sabru ala ma'siyatillahi was-sabru ala ta'atillah, akwai alwara'u, akwai ar-rida, akwai al-hubbu. Suna nan su kashi bakwai wanda su ne mu'tamad wanda mutum zai fara ginuwa akai. Wanda duka idan mun duba wannan damu ga haka rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake. Daga cikin rukunin tasawuf akwai abin da ake ce masa gudun duniya, wanda wannan gudun duniyan koyarwan annabi ne: izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad ma fi aidin nasi yuhibbuka nas. Ka guji duniya, Allah ya soka. Ka guji abin da yake hannun mutane, mutane su soka. Kuma duk duniya ba a taba ganin mai gudun duniya irin manzan Allah ba. Warawadathu aljibalu shummi min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'adu ala al-isami. Ba a taba ganin mai gudun duniya irin manzon Allah ba alal itlaq, saboda shi ne wanda Allah ya bashi zaɓin ya zamo basaraken annabi kuma babu komai a kansa, amma ya zaɓi ya zamo talakan annabi, talakan da zai ji yunwa, talakan da zai ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa, wanda idan ya zama mai kuɗin ba laifi ba ne, daraja ne, martaba ne, girma ne, amma ya zaɓi wannan. Wannan duk yana daga cikin abubuwan sufaye, takashuf da kuma gudun duniya da tsantseni da nisantan kayan ƙawan duniya. Wanda a manzurin sufaye ɗin gudun duniya, az-zuhudu amma harrama Allah shine gudun duniya a matakin farko, ka guji abin da Allah ya haramta. Duk wanda ya guji abin da Allah ya haramta zahidi ne, mai gudun duniya ne. Na biyu, az-zuhudu amma fadala anil halal. Duk wanda ya guji abin da yayi saura na halal, Allah ne ya halatta maka, ya ce ya kamar misali Allah Ubangiji ya baka dukiya mai yawa, ya baka billions of naira, ko kuwa kana da kai biloniya ne, kana da trillions naira, kaga kana da ikon ka saya motan biliyan 1, amma saboda tsantseni sai ka ce a nemo maka motan miliyan 2 ya ishe ka. Sabila da motan biliyan wancan na fariya ne, wannan kuma kawai na biyan buƙata ne. Az-zuhudu amma fadala anil halal shine abu ne wanda Allah ya halatta maka, amma saboda tsantseni sai ka nisance shi. Sai kuma az-zuhudu amma yashgalu anillah, gudun abin da zai shagaltar da kai ga barin Allah.
Wannan kuma makami ne na manya-manyan sufaye, wanda wannan matsayin kawai abin da yake abbara shi shine fana'i, alfana'u an mushahadati siwa. Kai fana'i, ka bar ganin kowa idan ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba ka yanke alaka da shi, baka neman sa, baka biɗansa, baka kaunansa. Mataki na gaba a tasawuf akwai abin da suke ce masa tarbiyya, wanda wannan tarbiyya din shine rutba na farko, shine ka zamo yanda mutane suke so ba yanda kai kake so ba. Ma'ana ba wai kana neman yardan mutane ba, a'a, ana nufin kullum abin da kake tsoron sa kanka na cutarwa, to kana tsorace ka yi shi, ka aikata wannan abin wa mutane. To wannan abubuwan dai da ke suna da yawa, su ne suka sufaye su suke abbara shi a matsayin mabadi'u na abubuwan da zai ɗauki mutum zuwa ga fage na maidanu tasawuf. To a taƙaice, a zamanin manzan Allah duk waɗannan abubuwan akwai shi. Manzan Allah ba wanda ya kai shi zikiri. Kana Rasulullahi yazkurullaha fi jami'i ahayinihi, hadisin sayyidatuna Aisha. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wanda ya kai shi gudun duniya sallallahu alaihi wa sallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama babu wanda ya kai shi kusanci da Allah, wanda manzan Allah ne yake cewa abitu inda rabbi yudi'imuni wa yasqini, ni a gurin Allah ma nake kwana, Allah ke bani ci, Allah ke bani sha. Sannan kuma idan muka duba sahabban manzan Allah, da mu ga kowa ya ɗauki wannan namuzaji ɗin, irin abin da Allah ya bashi a wannan fagen. Saboda tasawuf shine ainihin mukh, shine ainihin lubbu na addinin musulunci. Duk musuluncinka idan baka hada da tasawuf ba, wallahi kana da rauni, wallahi kana da rauni. Kamar mutum ne da yake rayuwa da mutum zai iya rayuwa ne babu ruhi. To tasawuf shine ruhin addinin musulunci. Tasawuf shine ruhin addinin musulunci. Musulunci shari'a shine gangan jiki, wannan ɗariƙa kuma shine ainihin zuciya. Shi kuma wannan hakika da shine al-ma'rifa, shine ainihin ruhin musulunci, wanda abin da ake nema da kai cikin waɗannan wuridai da zaka riƙe wajen bautan Allah, su wassala ka da Ubangiji, su kawar da kai gabarin al'aghyar, duk abin da ba Allah ba, su zamanto gaba ɗaya zuciyanka da tunaninka. Qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la fa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. So ake ka zama awwalul muslimin sabila da taslimin kama Allah, ka mance da duk abin da ba Allah ba. Abin da annabi ya koyar da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu: ya gulam ihfazillah yahfazuk, ya gulam ihfazillah tajidhu tijahak, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wanda dukka waɗannan su ne. To idan muka duba Sayyidina Abubakar, da mu ga ya ɗauki abin da fi komai tsada cikin tasawuf, shine soyayya. Sabila da tasawuf shine ainihin abin da ya fi tsada a cikin tasawuf shine soyayya. Waɗannan wuridan da kake ja ɗin so ake yi su mayar da kai mai tsananin soyayya da Allah ta'ala, ta yanda za ka yi mushahadan Ubangiji, ta yanda za ka samu ma'arifa. Idan ka samu ma'arifa kuma, duk abin da ba Allah ba ya zama kashashen da bai da daraja a idonka. Wanda waɗannan dukka suna nan suna rubuce. Sayyidina Abubakar yana abbara mana irin sansa da manzan Allah lokacin da annabi ya tambaye shi, ya ce masa me ka fi so? Ya ce ya Rasulallahi, a duniya ba abin da na fi so kamar na ga ina zaune a gabanka. A duniya ba abin da na fi so kamar in ga ina kallon fiskanka. A duniya babu abin da na fi so kamar a ce ka ce a kawo dukiya a ciyar, na ɗauko dukiya na bayar ya Rasulallah. Sayyiduna Abu Zarril Gifari radiyallahu anhu, da annabi ya tambaye shi me yafi so a duniya, ya ce ya Rasulullahi, na fi son na jin yunwa, na fi son talauci, na fi son mutuwa. Sahabbai suka shiga faz'i. Wannan shi kuma kowa ga abin da yake faɗa yana so, kai kuma sai ka kira bala'i ka ce talauci, yunwa, mutuwa. Annabi ya tambaye shi ya ce ya Rasulullahi, idan ina cikin talauci zuciya na zai gyaru, zan fuskanci Allah. Idan ina cikin rashin lafiya, idan ina cikin yunwa, zuciya na zai gyaru, kullum zan na tuna Allah. Idan ina cikin rashin lafiya za a kankare min zunubina. Idan na mutu zan je na haɗu da Allah na. Sayyiduna Usman ya ɗauki janabi na infaki, bayar da dukiyansa wajen ɗaukaka kalman Allah, wanda kowane sahabi da irin abin da Allah Ubangiji ya bashi, wanda za mu ga wannan tafarki na sufaye shine yake masala dukkanin al-islamu wal iman wal ihsan. To a taƙaice tasawuf dai ko da babu sunansa a zamanin manzan Allah, to akwai tasawuf cikin ayyukan manzan Allah da ayyukan sahabban manzan Allah. Kiyasin da zan maka akan wannan shine kaman yanda babu wani abu, sunayen abubuwa da dama, in kan ji mamakin Wani wanda ɗan wato mai ƙayyade tunaninsa a wani katanga ya zo yana hukunta addinin musulunci da irin wannan tunanin, wai idan an kawo abu wai ya ce wai kawo mana sunan abin a zamanin manzan Allah. Wannan jahilci ne. In banda jahili babu wanda zai zo kawai kana yin abu sai ce ka kawo sunan abin a zamanin manzan Allah. Sunan abin? Wannan jahilci ne da babu jahilci gaba da shi. Abubuwa nawa babu sunan su a zamanin manzan Allah wanda da su muke addini? Waɗannan ma'abota mazahibu ɗin da fatawoyinsu muke addini. Akwai mazhaban su a zamanin manzan Allah? Ashabul qira'at, da qira'o'insu muke karanta Qur'ani. Akwai sunan qira'an a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Makarantun nahawu da makarantunsu muke karantawa mu tantance mu daɗa sanin ijazul Qur'an da sauransu. Akwai sunan abin a zamanin manzan Allah? Akwai makarantu guda shida wanda waɗannan makarantu ɗin su ne suka kawwana jama'a na ahlus sunnati wal jama'a, tun daga kan makarantan aƙida, makarantan mazhaba, makarantan wato usulul fiqh, makarantan hadisi, makarantan qur'ani, makarantan lugha, wanda waɗannan su suka haɗu suka kawwana madarisu na ahlus sunnati wal jama'a. Duka fa wannan babu, ba su da suna nan da kake ji babu wannan sunan a zamanin manzon Allah. Shi yasa idan wani ya zo yana cewa ku faɗa mana yanda aka yi sunan maulidi a zamanin manzon Allah, sai mu ce huta, ina kalmar maulidin ne baka so, kana son annabi, kana murna da samuwan annabi. In kana murna da samuwan annabi ko baka kira abin sunan maulidi ba, sunansa maulidi, khalas khalli balak. To a tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah ya yi wafati, duniya ta shiga sammatsi, an shiga rintsi ƙwarai da gaske, fitintunu sun yi yawa tun daga lokacin da aka kashe Sayyidina Usman ibn Affan, aka kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wato abubuwa suka ci kurkure. To daga nan kuma sai malamai suna tunanin yanda mutane suka fuskanci duniya ake ta wannan rigingimin, ya da a yi mu farauto mutane su dawo gurin Allah ta'ala, ya da a yi mu farauto mutane tunaninsu ya allaka da Allah, kamar yadda Allah ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ya za a yi mu farauto su? To daga nan ne irin su Sayyiduna Ali ibn Abi Talib tun yana raye, a bayansa almajirinsa Al-Hasanul Basri. Hasanul Basri aka ce shi ne farkon wanda ya fara rubutu akan abin da ya shafi at-tasawuful islami. Ya rubuta wani littafi mai suna Ri'ayatu Huquqillah, wanda yana nan wannan littafin idan ka karanta da ka ga rumuzu, da ka ga ma'anoni na tasawuf da yawa, wanda wasu suna nasabta abin su ce to ai ga ahlus suffa nan ma su kansu sufai. Misali idan muka ɗauki Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan na Ibn Taymiyyah, da ya zo kan lafzut tasawuf ya yi babi guda akan lafazin sufaye, sufaye suwaye sufaye, ya yi bayani akan ahlus suffa ɗin nan, sahabban annabi ne da suke cikin wato kuncin rayuwa, wanda babu abin da suke yi sai ibadan Allah, suna nan a masallaci, suna cikin yanayin gudun duniya da sauransu. Su ne ake kiran kansu da ashabus suffa, wanda dalilin sani aka ce aka samu a tasawuf in ji wasu. Wasu suka ce daga ahlus suffa ne, wanda an ce shugabansu shine Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda idan zamu bi wannan abun bi tafasil sai mun kwana. Kuma duk duniya babu ɗan da ya isa ya zo ya tsaya a gaban al'alamul islami duk duniya ya ce tasawuf ba shine markaz mafi girma na jamhuru na malaman musuluncin duniya ba. Duk duniya, duk rashin kunyan mutum ba zai iya ba. Kowa ya san sufaye su ne a gaba a addinin musulunci. In za ka ƙirga wa malaman musulunci, in da ka ƙirga malamai 1000 na musulunci, wallahi malamai 900 sufaye ne. Malamai 960 kai 970 dukkan su sufaye ne. Kai ne yanzu ka zo ka saka kwakwalwanka a wata bautaka, kana bauta ma san zuciyanka, ko kana bauta ma wani ɗagutu malamin da kake ganin shine kawai wanda duk abin da ya faɗa maka akan wannan abin zaka tafi. To saboda haka da gaske haka ne, a zamanin manzon Allah ba a ambaci kalmar tasawuf ba, amma akwai ma'anoninsa. A zamanin sahabbai ma babu. An ce a ƙarni na uku an fara samun wani mutum sunansa Abu Hashim, shi aka fara kira da sufi. Wasu kuma sun ce Sufiyanu Sauri shi aka fara kira da sufi. Yana nan dai gwargwadon yadda suka yi bayanai din. To har aka zo aka samu al-Imamul Junaid, Junaidu Saliki, wanda al-Imamul Junaid shine az-za'im, shine sayyidu ta'ifa, shugaban makarantar sufaye gabaki ɗayan su, Imamul Junaid. Wanda Imamul Junaid kowa duk duniyar musulunci, Ibnu Taymiyya yana da maganganun da yayi na yabawa mai Imamul Junaid.
Malaman musulunci dukka suna da maganganun da suka yi akan al-Imamul Junaid. Kai malam, dukkanin manya-manyan ta'ifa na mazahibu wallahi suna i'tirafi, ina nufin malamai na mazahib suna i'tirafi da al-Imamul Junaid. Mu je mu ɗauko littattafan da aka yi su na nazami, da aka ga suna faɗa mana fi aqdil ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqatil Junaid saliki a al-Murshidul Mu'in na Ibn Ashir, Abdul Wahid ibn Ashir. Za mu ga yayi magana akan Junaidu Saliki. Kazalik idan muka duba Misbahu Salik za mu gani dukkanin da mu samu jamahir na malaman musulunci suna da i'tirafi da Aljunaidu Saliki, wanda Aljunaidu Saliki shine sayyidu ta'ifa, wanda ina ganin Ibn Taymiyyah ya buga misalsalai da shi cikin Majmu'ul Fatawa akan tasawuful Islami. Kazalika Ibn al-Qayyim ya buga misalsalai da shi a cikin wannan littafin mai ke da suna Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To a wannan da'iran ne aka samu ɗariƙu daban-daban. To wani zai iya cewa to ai ɗariƙa ƙungiya ce. Sabila da mene? Sabila da wato annabi ya ce al'umma na data kasu zuwa kashi 73, Yahudu sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, al'umma na da su kasu kashi 73. Duk da an yi maganganu da yawa akan wannan hadisin da kuma menene ma'anan wannan hadisin, wanda an rawaice hadisin da yawa. Akwai ruwayan Abu Hurairah radiyallahu anhu akan kakkasuwan al'umma zuwa kashi 73, wanda manzon Allah ya ce dukka suna wuta, wanda akan wannan kalman dukkansu suna wutan an yi saɓani akan wannan ƙari na dukkansu suna wuta ɗin, wanda ba akan wannan zan yi bayani ba. A'a, ina son na fahimtar da ɗalibi ya san cewa ɗariƙu ba su cikin jerin gwanon ƙungiyoyi. Idan har ɗariƙu ƙungiya ne, to mazhabobi ma ƙungiyoyi ne, sai a rushe mazhabobi. Madarisu na Ƙur'ani ƙungiyoyi ne, sai a rushe su. Madarisu na hadisi sai a rushe su, ƙungiyoyi ne. Madarisu na malaman musulunci wanda suka assasa, wanda dukkanin abin da yanzu ake nakaltowa na musulunci daga wannan madaris ɗin ake nakaltowa, shikenan sai a rusa, sai a rusa. A ɓangaren usul mun samu Abul Hasan al-Ash'ari da ɗan uwansa Abul Mansur al-Maturidi. A ɓangaren furu mun samu manya-manyan mazahib ɗin nan wanda suka fi shahara su ne ƙwaya hudun nan. A ɓangaren al-ihsan mun samu ɗariƙun sufaye, wanda wannan ɗariƙun sufayen gaba ɗaya masharabin su ƙwaya ɗaya ne, shine mene? Mutum ya dawo ya tattara kwamacalansa da kolinsa, ya tattaro ya dawo zuwa ga Allah, fafirru ilallahi, a gudu zuwa gurin Allah. To dukkanin ɗariƙun ba an gina su ba ne da sunan ƙungiya, ba ƙungiya ba ne. Yanda mazhaba take to haka ɗariƙa take. Kawai in ka zo shehinka zai ce to ka zo da ka misali da ka zo ka ce kana son a baka wuridin ɗariƙan Tijjaniya, dan ka ce kuma a baka wuridi kana neman izini, wannan ai ba laifi ba ne neman izini, sabila da abin da aka baka da izini da abin da aka baka babu izini akwai bambanci. Kuma maganganu akan karɓan abu da izini ɗin musalsal yana nan, akwai maganganun da tun daga kan hadisai da ayoyi wanda suka tabbatar da mutum ya karɓa abu da izini yana da bambanci da abin da mutum ya karɓa babu izini. Sahabban manzan Allah sun karɓa abu da yawa da izini a gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi annabi ya ce, ya Rasulullahi, ka bani abin da idan na lizimce shi Allah zai wadatar da ni, ko Allah Ubangiji manzan Allah dai ya ce masahabin baka wani abu ba dan maka nuni zuwa ga abin da in ka lizimce shi da a biya maka bukatan ka na duniya a maka kaza. Ya ce ba ni ya Rasulullah. Annabi ya ce kawo hannunka, sai ya mika hannunsa. Annabi sai ya saka yatsunsa cikin yatsunsa haka, ya ce ka ce duk bayan sallah Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan izini ne yana kalta daga gurin manzan Allah. Kuma innamal ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa. Yanda ake karɓan abu da izini a gun manzan Allah, to malami ma in zaka karɓa abu da izini zaka zo ka karɓa abu da izini. Idan da karɓan abu babu izini da ba a tara hadisi, da ba a yi salsala na hadisai ko ijaza ba. Yanzu misali idan malami masani ne na ƙira'a, zaka zo gurinsa ka ce kana son ya baka ijaza. Idan da ijazan kawai abun banza ne, sai ka ce shikenan na zama mai ijaza kawai, annabi ya bani ijaza tun daga Qur'ani nan ya zo mana daga manzon Allah, shikenan ina da ijaza. Amma da ka zo wane ya ce maka to na baka ijaza musalsal daga kaina zuwa wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane, har sai an dangana wannan ijazan da manzon Allah. Ijaza, kaga wannan ijaza izini ne ba wani abu ba.
Kuma da mu da waɗanda suke ce a bar ɗariƙa, a sake ɗariƙa, a sake shehu a kama Allah, a sake waye, a sake waye. Wannan kalman a sake shehu a kama Allah, kalimatu haqqin urida bihi al-batil, kalma ne wanda kaman gaskiya ne amma sharri ne da makirci a ciki. A sake shehu a kama Allah, shehun da muka riƙe shi wa ya kama? Allah ya kama. Kuma Allah shi ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ku bi tafarkin wanda suka mayar da al'amuransu zuwa gare ni. Allah da ya ce a suratul Fatiha ma Allah ya nuna mana ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar wanda ka musu ni'ima, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalikal fadlu min Allah. Ya akhi, idan baka fahimci abu ba ka bar ma wanda suka fahimta. Idan baka gane abu ba to kar ka musa wannan abun da mujarradin jahilci da rashin sani. Duk malaman musulunci na duniya babu malami na kirki ƙwaya ɗaya wanda yake da murumuran da za a gani ta ilimi, wallahi wanda baya da hannu cikin tasawuf, babu shi. Ibnu Taymiyya dai shine ra'id na salafiya gaba ɗaya. Duk wani basalafi yakan nasabta kansa da Ibnu Taymiyya ne, ko Ibnu Taymiyya shine jagoransa. To Ibnu Taymiyya mu ɗauko al-istiqama mu duba, mu ɗauko al-ubudiyya mu duba, mu ɗauko majmu'ul fatawa mu duba, mu ɗauko majmu'ur rasail wal masail mu duba, mu ɗauko ƙananun littattafansa ma za mu ga yadda yake maganganu akan tasawuf. Duk da maganganunsa a wani waje sukan ci karo da wani waje sabila da marahil ɗin da ya shige ta waɗannan marahil ɗin. Wannan zahira ce a bayyane, alima man alima wa jahila man jahila, wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta. Kuma shi Ibnu Taymiyyah shi ke nakalto maganganun ba Yazid, Abu Yazid al-Bastami, wanda Abu Yazid al-Bastami ɗin nan kowa ya san shi, ma'ruf ne cikin sufanci. To yanzu sun fara fito da wani uslubi, sai su ce ai akwai sufayen gaskiya, akwai sufayen da ba na gaskiya ba, wanda dukka babu lokacin da za mu tattauna wannan. Amma zan saka karatu musalsal bayan na koma gida na samu zama, dan saka karatu musalsal akan ɗariƙa tun daga jiya har yau. Ɗariƙa bata canja ba, tafarkin manzon Allah ake bi. Kuma babu a ɓangaren da ba a samu rubabbu, wato ɓata gari, babu a ɓangaren da ba a samu, babu a ɓangaren. To wannan shine ɗariƙa a wannan Manzur ko tasawuf a Manzur ɗinsa mai faɗi ya tattaro makarantun musulunci da yawa. Ba ƙungiya ba ce, tun da ka samu mutum yana mazhaban ash'ariya, yana mazhaban malikiya, yana tafiyan ash'ariya, kuma yana mazhaban yana bin wani ɗariƙa na sufai. Wannan duka abu ne ma'aruf, shahararren abu. To wannan babu wani abin nan akai. Ibn Taymiyya ya haɗu da Ibn Ata'illahi Sakandari, sahibul hikam, mai kitabun Alminan. Ya haɗu da shi a Mashhadul Imami Hussein a Masar. Ibn Taymiyya, Ibn Ata'illahi Sakandari shine shahararren malamin nan na sufanci wanda duniya ta san waye shi. Littafinsa na Alhikamul Ata'iyya littafi ne wanda babban alami ne cikin alami. Sun haɗu da Ibn Taymiyya a Masjidul Imami Hussein. Ibn Taymiyya ya masa, ya nemi ya bashi wasu maganganu da yake da, daga cikin maganganu da yake da alaƙa da zuciya da sauransu. Aka ce Ibnu Ata'illahi Sakandari ya rubuta masa wasu saƙuƙuwa ya bashi, wanda duka za mu je mu taras da waɗannan abubuwan. Babu wani inkari ko jidali a ciki. Idan ka ga mutum an saka shi a kwana ana rudar da kwakwalwansa, jahili ne tifikar. To haka dukka ɗariƙun nan suke daban-daban daban-daban, amma na faɗa mana ba ƙungiyoyi ba ne. Sheku Ahmadu Tijani radiyallahu anhu shi ne mai ɗariƙan Tijaniya. Ɗariƙan Tijaniya kuma shi ne kusan ƙarshen ɗariƙun sufaye duka gaba ɗaya. An samu ɗariƙu 310. To wanda yake ce ɗariƙa ƙungiya ce, sai mu ce to ai idan dai har ƙungiya ce, to ai sun zarce adadin da manzon Allah ya ce ma da a rarrabu. Tunda 300 ne da goma sha kaza, annabi kuma ya ce 70 da kaza ne. La, malamai dukka sun faɗi ƙungiyoyin da manzan Allah ya ce da su kakkasun. Mu je mu ɗauko Shaharastani, Almilal wan Nihal, za mu ga ya ambato ƙungiyoyin nan da kashe-kashensu. Mu je mu ɗauko Abdul Qahir al-Baghdadi, Al-Farqu Bain al-Firaq, za mu ga ya ambato ɓangarori. Mu ɗauko Al-I'tisam na Shatibi, shi ma ya yi highlighting na wasu daga cikin ƙungiyoyi, Khawariju yanda suka rarrabu, Mu'tazila yanda suka rarrabu, Shi'a yanda suka rarrabu, Qadariyya, Murji'a, dukkanin ƙungiyoyi an yi bayanin su. Amma ba za ka ga ɗariƙa ko ɗaya ɗariƙan sufaye ba, babu ɗariƙu ko ɗaya cikin ɗariƙun sufaye, babu, babu. Sabila da shi ɗariƙa ne da za a baka a ce ka yi wasu wurudodi wanda manzon Allah ne ya bada wannan wuridin. Ya akhi, annabi ne ya bayar. An ce ka yi istighfari 100, Me ya laifin mutum dan ya ce kai istighfari 100? Shine abin da Maulana Sheikh Dahiru yake faɗa. Yace wallahi ɗariƙa ko shaiɗan ne ya bada ɗariƙa ba Shehu Tijjani ba, wallahi ya cancanci a karɓi ɗariƙa a yi. Ko shaiɗan ne ba Shehu Tijjani ba. Sabila da idan shaiɗan ya bada abin alkhairi ana yi. Shaiɗan shi ya bada ayatul kursiyu ga Abu Hurair, ya faɗa masa ga falalan da take da shi kaza kaza kaza. Ya zo gurin annabi, annabi ya ce sadaqaka wa huwa kazubun. Wannan kan yayi gaskiya abin da ya baka, amma kuma shi makaryaci ne. Dan haka ko shaiɗan ne ya baka Tijjaniya, sai ka duba ka ga menene a cikin Tijjaniya. Istighfari ne, salatin annabi, la ilaha illallah. Istighfari Allah ne ya ce ku yi istighfar. Babu abin da yake wanke zunubin mutum sai kaman istighfar. To kila wani ya ce to me yasa ai annabi ya riga ya ce ai istighfari, shi Shehu Tijjani na meye nasa ya zo ya baka adadi kaza? La, ya ake. Akwai abin da ake ce masa nuzur. Nuzur shine baka ce ka ce Allah na maka alkawarin zan na yin adadi kaza duk rana. Allah ne ya ce wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Su cika alkawari. An-nuzur shine baka ce ka yi alkawarin za ka yi wani abu ma Allah wanda ba shi ya farzanta maka ba, wanda yake cikin hadisin Abu Hurair wanda al-Bukhari ya rawaita, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'a allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'azani la u'izannahu. Zahira ce ya akhi, sai dai idan ilimin ka bai zo wannan gurin ba. A ka'ida idan mutum bai san abu ba baya musawa, baya musawa. Kawai ilimi na bai zo wannan gurin ba kawai shine. Abu Huraira ne yake ce ina da ilimomin da na same su a gurin manzon Allah da yawa wanda ba zan iya buɗe ba. In na buɗe wasu suka ga ilimin kila su ce min kafiri ma. Jawahirun min alu min ulumin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu alwasana wala istahalla rijalul muslimina dami yarawna aqbaha ma ataw bihi hasana. Abubuwa ne da suke da yawa. To Shehu Tijjani da ya ce kai istighfar ka karɓa ga adadi kaza, nau'in istighfarin da Shehu yake cikin ɗariƙan Tijaniya istighfar ne wanda marwiyi ne daga hadisin Abu Dawud. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Annabi ya bayar da wannan sigar, kuma ita ake a Tijjaniya, adadi kafa 33, ai kafa 30 daidai idan za a yi wazifa. Idan kuma ba a wazifa ba a lazimi, kowane irin nau'in istighfari ma za ka yi, astaghfirullah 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 astaghfirullah, ka yi 100. Salatin annabi ka yi 100, la ilaha illallah ka yi 100. Idan a nau'in wazifa ne shine da ka yi astaghfirullah alazim allazi, yana nan cikin hadisin Abu Dawud wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake faɗin astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bayan kowane sallah, to Allah Ubangiji zai gafarta mishi zunuban shi, komin yawan zunubin shi Allah zai gafarta. Mafi shi malama alaik, ka koma makaranta ka karanta ilimi kafin ka musanta ilimi. Mu 'yan ɗariƙa wallahi da a bar mu yi ta wannan zikirin da mu zauna da kowa lafiya, ko shaiɗan ne ya zo da mu zauna da shi lafiya. Mu kawai laifi shine ka zo ka ce da ka ture mana wannan zikirin. To idan ka raba mu da ɗariƙan me za ka ba mu? Me za ka ba mu wanda yake daidai da ɗariƙa? Baka da shi. Shi ma Shehu Tijjani mun gan shi da manzan Allah ne. Allah ya ce mana mu kira, ba bautansa ya ce mu ba. Da aka ce ɗariƙan Tijjaniya, ɗariƙan Tijjaniyan Tijjani ake kira a ciki, a'a. Allah Allah Allah, qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. To an ce kai istighfari, wanda Allah ya ce idan kai istighfari da ka samu komai. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Gashi nan Allah yana ce kai istighfari ka samu komai. Annabi da kansa yana ce ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum fa inni la astaghfiru rabbi fil yawmi mi'ata marra. Ku tuba, ni da kaina ina tuba sau 100 a rana, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka wanda ya zo ya ce maka kai istighfar ba makiyinka ba ne, masoyinka ne. Salatin annabi, an ce kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehu sai ya ce shi salatin da za ka yi a wuridin wazifa shine salatul fati, alfatihi lima ughliqa. Alfatihi lima ughliqan nan jahilai suka yi ca. Dan na rantse da Allah da annabi, wallahi wallahi malami ba zai karyata salatul fatihi ba, malami ba zai karyata ba.
Sabiya da abin da za a fara cewa a zo a karanta salatin aji, shin a salatin an zagi Allah ne ko an zagi annabi? Salatin fa an yaba annabi ne, fassaransa a fili yake, yabo aka yi wa manzon Allah. Kuma shi salatin annabi, mutum yana ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya gama salati, duk abin da zai biyo baya yaban annabi ne. To a farkon salatin an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, an gama. Dama salati kan Allah ne yake, ba mu muke yi ba. Kai ma in da ka yi salatin roƙa za ka yi Allah ya yi. Kana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ka gama salati, duk abin da zai biyo baya kirari ne ma annabi. To a je a duba sigar salatul fatiha, a cikin kirarin an yi su'ul adabi ne ga annabi? Babu, sai girmamawa. An ce masa alfatihu lima ugulika, ya buɗe abin da aka rufe. An ce masa alkhatimu lima sabaka, ya cika annaba wanda suka shuɗe. An ce masa nasirul haqqi bil haqqi, ya taimaki gaskiya da alqur'ani. An ce wal hadi ila siratikal mustaqim, an ce ya shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Dan Allah, dan annabi, dan uwana, menene abin ki cikin wannan lafazin? Menene lafazin ne abin ki? Oh, ba lafazin ba ne abin ki, ruwayan ne. A ina aka ce annabi yayi? To wannan shi ma yana daga cikin karina na jahilci da jahilai suke amfani da shi domin damfaran yan uwansu jahilai. Shine wai salatin annabi bai yi ba. Waye ya ce maka ka'idan salati sai annabi? Sai sigan salatin da annabi ya yi dai shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wannan sigan duk kinka da annabi, duk kinka da salatul fati, ka san daga bakinsa ta fito. Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala Muhammad, daga bakinsa ta fito. To waye ya ce maka kirarin da zai biyo baya sai kirarin da ya fito daga bakin annabi? Shin akwai wani kirarin da da a yi ma annabi wanda bai dace da annabi ba, ko wanda ya kece ma darajan annabi? Ai duk kirarin da aka yi ma annabi sai dai a duba a ga ya dace da darajojinsa. Zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Ya dace da annabin? To wallahi lafuzan da aka yi amfani da su a salatul fati sun dace a kamanta su da manzon Allah. Sunayen annabi 16 cikin salatul fatihi, amma a haka wasu suke ziga ɗalibansu suna tsine ma salatul fatihi, suna ce salatul fatihi kafirci ne. A haka idan suka zo sai su kafa hujja su ce ai annabi bai yi ba. Salatin da kake yi, wassalatu wassalamul atammanil akmalani, ka ɗauko min ruwayan da aka ce annabi yayi. Wa sallallahu ala nabiyil karim, ka ɗauko min salatin da aka ce annabi yayi. Don littattafan da zaka ɗauko na malamanka na sunna ɗin da kake faɗa, sai ka ga salatin da ba annabi ne yayi wannan salatin ba, su suka yi a farkon littafin su. A mazhaban shafi'iyya fa, idan ka ce na in kai rantsuwa ka ce na rantse da Allah zan yi salati ma annabi da salatin da duk duniya ba salatin da ya kai shi daraja. A mazhaban shafi'iyya suka ce in kana son ka barantar da rantsuwanka, ka yi salatin da al'imamu shafi'i ya buɗe littafinsa shahararre da shi na al'ummu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikirhi al-ghafilun. Wanda al-Albani ya nakalto wannan bayanin cikin littafinsa Sifatu Salatin Nabi. In mutum ya ce dai yi salati ma annabi da salatin da tafi kowane daraja, to ba salatin da aka nakalto ne mai ruwaya muttasili zuwa ga annabi ba, ko da ma mawqufi zuwa ga sahabi, ba haka ba. Salati ne wanda al-Imamu Shafi'i yayi. Saboda haka jahilci ne a zo a hayya zaka ce ai annabi bai yi salatin ba ne. Kalman farko annabi ya koyar, kalman baya kuma yaban annabi ne, sai a duba a ga ya dace da annabi ko bai dace da annabi ba. Ya akhi, wallahi duk abin da ya laita qaumi ya alamun, duk abin da muke muna yi ne dan mutane su gane. Mu ba mu da wani manfa'a ko maslaha ciki wallahi. Kuma mutum baya da ikon ya shiryar da kowa sai wanda Allah Ubangiji ya shiryar da shi. Amma ɗariƙa ta fi rana bayyana a sama. Kuma wannan salatul fatihin idan ka dage ka ce to dole sai an nuna maka ita fa salatin tana da marji'i cikin abubuwan da aka nakalto daga sahabban manzon Allah. Tunda an nakalto hadisi mawqufi na Salamatal Kindi daga Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yana karantar da mutane siga irin na salatul fatihi. Allahumma salli ala Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qurubi ala fitratiha shaqiyaha wa sayyidiha ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barkatika ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Gashi nan zahir wanda duk an rawaito shi nan ruwayoyinsa daban-daban ga sunan a nan tafsirin Ibnu Kasir ma zaka je ka samu, a nan shi sifatu salatin nabi na Albani zaka je ka samu, a Ashifa na Qadil Iyad zaka je ka samu duka.
Amma an kulle kwakwalwanka dukka, ana da barbaru a katangance mu. Ku bar jin maganganun bakin mu, ballantana in kun ji maganan bakin mu, mu kamo zuciyanku, mu nuna ku a gurin Allah, mu kamo zuciyanku, mu ɗaura ku akan tafarkin Allah. Sai kuma la ilaha illallah. Shi kwa la ilaha illallah, annabi ya ce afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawa na gabani na, annabawan da suka zo gabani na, shine la ilaha illallah. An tambayi Ibnu Taymiyya cikin sifatu salatin, a cikin fatawar sala, an tambaye shi akan nau'in zikirin da 'yan ɗariƙa suke. An masa tambaya, a je a duba amsan da ya bayar. An tambaye shi akan a taro a yi da'ira, ana ɗaga murya, ana zikiri, ana salati, aka ce menene wannan? Ya ce al-ijtima'u li zikrillahi amalun salihun wa huwa min afdalil qurbati ila Allah. A taru a yi zikiri yana daga cikin ayyukan da yake kusanta mutum zuwa ga Allah. Har daga ƙarshe in ke jin a shafukan da ba su shige biyu ba daga wannan fatawan da ya bayar, ya ce abin da yake faruwa inda sima'i lokacin da mutum yake sauraron zikiri, ya ji kamar dai suma ko ya ji tsalle, dai yi tsalle ko ya firgita, jazba ya kama shi. Ya ce wa hadha in kana sahibuhu maghluban lam yulam. Wanda ya tsamci kansa a halin jazba da firgita in ana zikiri, ya ji zuciyansa ya tada ruri, idan dai ma'abocin wannan yanayin jazba ne ya ɗibe shi, lam yulam, ba da a zarge shi ba. Ya ce kamar yadda da yawa cikin tabi'ai, ga Ibnul Munkadir, ana ambatan sunan manzan Allah zai faɗi ya sume sabila da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi babu wani abu a cikin ɗariƙa ƙwaya ɗaya wanda babu shi a cikin Alƙur'ani da sunan manzan Allah. Wallahi babu, wallahi babu. Hujjoji sama da dubbai suna nan a kayi wanda ba ma sai mun wanda suna nan abu saraha, suna nan a bayyane, zahira suna nan a bayyane kawai, sun fi rana bayyana. Saboda haka ɗan uwa, kar ka kulla kwakwalwanka, abinda baka gane baka tambaya. Ba makiyin ɗariƙa bane zai zo yana mana bayani akan ɗariƙan mu. A bar mu mu ƴan ɗariƙan mu yi bayani akan meye ɗariƙan mu. A bar mu mu ƴan ɗariƙan mu ce ga abin da ɗariƙan mu take nufi. Yanzu idan makiyinka ne zai yi shaida akan ka, ana tsammanin za a ji alkhairi daga bakin makiyinka? Ba za a ji alheri daga bakin makiyinka ba. To alhamdulillahi, ɗariƙan Tijjaniya shine istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, kuma akan irin nizam ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta, kuma akan sharaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da zan rufe mana da shi akan wannan zaman, waɗanda suke kafirta mu suke ce mana kafirai, ya kamata mu ci alfarman kalmar la ilaha illallah. Ko ba mu ci alfarman komai ba, ko da za ku aibata shehunan namu, ku aibata wa'innan jagororin, ku aibata malaman musulunci akan salafiyancinku da ƙungiyancinku, mu ci alfarman la ilaha illallah, kar ku fitar da mu daga musulunci. La ilaha illallah ƙwaya ɗaya takan mayar da wanda ya shekara 1000 yana kafirci ya zama musulmi. Amma tare da muna la ilaha illallah kuka kafirta mu, kuka kafirta iyayenmu, kuka kafirta shehunanmu. Wanda bai sani ba zai ce a ina muka kafirta ku? Wallahi yana rubuce cikin littattafansu cewa mu kafirai ne. Wallahi yana rubuce, yana rubuce cikin littattafansu. ‘Yan Tijjaniya ƙaɗibatan a fatawansu kafirai ne su, jininsu ya halatta, bautan shehunai suke yi, bautan wani Allah suke yi. A ina muka bauta ma Shehu Tijjani? Mashi muke sallah, mashi muke azumi, mashi muke ibada duka. To mu fa jahilcin da aka nakalto aka kawo mana shi Najeriya da irin sauran ƙasashen mu, Ghana, Nijar, ina ne ina ne, jahilci ne lamba ɗaya, lamba ɗaya. Wallahi shi Izala suka ɗauko suke yaɗawa, lamba ɗaya. Dan in ban da jahili babu wanda zai karyata markaz, zai karyata makarantar su, sai jahili. Sai dai kawai ka ce na saba da su a kaza, amma ka san su musulmai ne, suna cikin ahlus sunna ma. Abdul Qahir al-Baghdadi cikin Al-Farqu Bainal Firaq ya kawo ɗariƙun sufaye daga cikin ɓangarorin ahlus sunnati wal jama'a. Kai su ne ma ahlus sunna ɗin. Saboda haka ƙofa a buɗe yake ga duk wanda yake neman yayi imani, ƙofa a buɗe yake ga duk wanda yake neman ya bi tafarkin Allah. Kuma mu 'yan ɗariƙa a bakin mu za a ji ɗariƙa istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Ɗariƙa biyayya ne ma Allah da son manzan Allah da kuma riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma riƙe bayin Allah da Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya. Ɗariƙa at-ta'alluqu ne wa takhalluq, a rataya da Allah, a ɗabi'antu da ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗariƙa gaba ɗayansa al-akhlaq ne, kyawawan halaye ne. Duk wanda ya fi ka kyan hali to ya fi ka zamowa cikakken ɗan ɗariƙa. Akwai abubuwa da suke da alaƙa da marmuzat da isharat da kuma mustalahatu na sufaye, wanda wani yakan ɗauko waɗannan mustalahatu ɗin da isharatu ɗin ya ce zai yi tahakkum da shi, zai hukunta sufaye da wannan mustalahat ɗin, amma ta hanyar jahilcinsa. Wanda wannan mustalahat ɗin sufaye suna da abin da suke nufi da wannan mustalahat ɗin, kaman irin su misali kalman hakika, kaman irin su tajalli, kaman irin su mushahada, kaman irin su muraqaba, kaman irin su yaƙini da sauransu. Waɗannan suna da waɗannan mustalahatu ɗin da yawa, wanda waɗannan mustalahatu ɗin a tsakaninsu yake. Ibnu Taymiyya ya ce lafazin sufaye da ma'anan sufaye yana nan ne, yana gudana tsakanin su kansu sufayen. Duk wanda ba sufi ba ya ce zai yi musu mudakhala, wa man lam yudakhilhum ala tahqiqi wa nazala ma hum alaihi raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasir. Ibnu Taymiyya haka ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce kalmomin sufaye irin yaran su tsakanin su ne wannan. Kai da baka san wannan yaran ba, kar ka zo ka ce zaka shigo ta katanga ka ce wadkhulul buyuta min abwabiha, in za ku shigo gidaje ku shigo ta ƙofa. Duk wanda ya duro ta garu ya ce zai yi magana a kansu, to ba zai yi musu adalci ba. Haka Ibnu Taymiyya ya ce wa man lam yudakhiluhum ala tahqiq, wanda bai zauna da su bisa ta haƙiƙi ba, wa nazala ma hum alaihi, ya ɗanɗana irin abin da suke kai, raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasir, zai dawo ya taɓe yayi asara yana musu sharri. Gaba da gurin kaɗan Ibnu Taymiyya ya ɗauko abin da aka fi sharri masufaye akan komai, ya ce kalmar ru'uyatu. Ya ce da aka ji sufaye sun ce ra'aitullaha, na ga Allah, in ji Ibnu Taymiyya. Ya ce amma idan suka yi amfani da kalmar ru'uyatu ba su fa suna nufin wai ka buɗe ido ba ne ka ga Allah a tsaye da ido da kafa da kunnuwa da sauransu, ba haka suke nufi ba. Har ya nakalto maganan Ja'faru Sadiq, ya ce an tambayi Ja'faru Sadiq ya ka bauta ma Allah. Ibnu Taymiyya fa ya nakalto wannan, yana istishhadi da shi akan idan sufaye sun ambaci kalmar ru'uyatu. An tambayi Ja'faru Sadiq ya ka bauta ma Allah, ya ce na bauta ma Allah lokacin da na ga Ubangiji. Sai aka ce ka ga Ubangiji ta yaya? Ya ce ba gani ne irin na ido ba, ya ce walakin ru'uyatul qulubi bi tahqiqil iqan, gani ne irin na zuciya da irin ta haƙiƙi na yaƙini. Wannan fa shine mustalah na sufaye fa. To saboda haka duk wanda bai yi mudakala da su ya zauna da su ba, dole zai musu sharri. Amma mu za a tambaya menene ɗariƙa, he mu yi bayanin ɗariƙa, ba wani maƙiyin ɗariƙa za a je a tambaya ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana imani. Kuma daga ƙarshe zan yi kira zuwa ga duk wanda suke intisabi zuwa ga ɗariƙa, zan yi musu kira mu ji tsoron Allah ta'ala, intisabinmu ya zama na gaskiya, kada intisabinmu ya zama na ƙarya. Mu ji tsoron Allah, kar mu jawo ma waliyan Allah zagi da ɓatanci da ashararanci daga gurin ashararai. Idan muka yi wani abin da muka jawo zagi ma waliyan Allah ko muka jawo zarge-zarge ga waliyan Allah, mu san cewa Allah Ubangiji mu zai fara hukuntawa kafin ya hukunta wanda ya yi wannan zagi ne. Mu mun san wane ne Shehu Tijjanin nan, shine mai shahararren ibara nan na idza sami'tum anni qawlan ko shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma kalafa fatrukuhu. In kun ji an ce ni na ce kaza, to ku auna shi da ma'aunin shari'a, in ya dace ku ɗauka, in bai dace ba ku bar min abina, in ji Shehu Tijjani. Ga maganin Shehu Ibrahim da yake cewa nasihatun minni ila ikhwani faltamsiku tariqata Tijani tariqu mahdul fadli war ridwani ussisa bis sunnati, ko dariqu mahdil fadli war ridwani, astaghfirullah, ussisa bis sunnati wal furqani. Ku yi riko da ɗariƙar Shehu Tijjani, ya ce ɗariƙa ne da aka assasa ta da Alƙur'ani da sunna. Mu ɗauko Albayanu wa Tabiyin na Shehu Ibrahim, mu ga yanda yayi bayanin ɗariƙa yadda take tafiye cikin shari'ar musulunci, take tsaye akan doron shari'ar musulunci. Don haka mutum ya je ya yi ɓatanci ko ya yi wani abin da zai jawo ma ɗariƙa zagi, ko ya je ya yi wasu kalmominsa na jazba da na sakarci wato da sunan ɗariƙa, lallai mutane su kula. Sannan akwai wani lamba, akwai wani abin da sufaye suke ce masa shatahat. Ma'anan shatahat shine magana masu nauyi da ya fi ƙarfin hankali. To shaɗahatin nan ba alheri ba ne, wato zunubi ne na arufai. Mutum ya ruɗe sabila da ɗimauta cikin jamalan Ubangiji, ya ruɗe ya yi maganganun da ba a cikin hayyacinsa yake ba. Da maganan da aka yi shi na shatahu Da maganan da mahaukaci yayi duk ɗaya, sai dai shi mahaukaci ya haukace ne, shi kuma wannan ya fita cikin tunani ne, niɗaƙi na hankali kwata-kwata ya fita, saboda ya samu zuhuli. Maulana Sharif Ibrahim Sale cikin littafinsa Al-Mughir ya kawo bayani akai shathu da yadda malamai suka yi bayani akan shathat. Suka buga misali mai ƙarfi akan ai sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko ba sahabi ba, annabi ne ya buga misali. Ya ce Allah na farin ciki da bawan da ya zo ya tuba ya nemi gafarar zunubinsa fiye da wani mutum da yake tafiya cikin duhun daji da raƙuminsa, a bayan raƙumin da akwai kayan abincinsa da kayan ruwansa da sauransu, yana cikin tafiya kawai sai raƙumin nasa ya ɓata masa, ya nemi raƙumin cikin saharan daji ya rasa, kuma gaba jeji baya jeji, bai san yadda zai samu abin da zai riƙe rayuwansa da shi ba kafin ya isa gunda zai je. Ya ɗeba tsammanin kawai ba zai samu raƙumin nan nasa ba, ya kwanta kawai yana buɗe ido sai ya ga raƙumi ya dawo kansa. Tsabar ruɗewa sai ya ce ya Allah kai ne bawa ni ne Ubangiji, tsabar ruɗewa. To idan ruɗewa saboda raƙuminsa ta dawo saboda kayan ni'imomi, to arifi ruɗewa a hadaran Ubangiji, ruɗewa lokacin da jamalan hadara ta fuskance shi, zai iya zamantowa arifi ya faɗi abin da ma iza saha Arafa annahu ghalidun fihi, kamar yadda Ibnu Taymiyyah ya faɗa cikin al-Ubudiyya. Shi kansa haka Ibnu Taymiyyah ya faɗa cikin al-Ubudiyya, ya ce arifai suna da kalmomin da idan sun faɗa wannan kalman ba a musu hukunci da zahirin kalma, sun faɗa ne saboda shiga wani yanayi. Su kansu in suka farfaɗo sukan san cewa galaɗu ne wannan maganan, magana ne na kuskure. Ya nakalto irin maganganun Abu Yazid al-Bastami, uridu Allah uridu illa ma yuridu, da irin makamantansu haka. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu masu bin ɗariƙun sufaye, musamman ɗariƙan Shehu Tijjani, tunda ita ce ɗariƙa mafi yawa a duniya a yanzu, babu ɗariƙan da ta kai ta yawa. Mutum sama da a iya Najeriya mutum sama da miliyan 60 suke ɗariƙan Tijjaniya a iya Najeriya. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan wannan ɗariƙa ta Annabi Muhammadu, wannan ɗariƙa da Shehu Tijjani ya same ta daga Annabi Muhammadu, wannan ɗariƙa da Sahibul Faida ya yaɗa ta kan tafarkin manzon Allah. Muna roƙon Allah Ubangiji ya yi mana haka. Mu koma mu yi karatu ƙwarai da gaske, saboda idan ba mu yi karatu ba dole da mu cuɗanya tsakanin mummuna da kyakkyawa, amma idan muka yi karatu da mu samu kyautatuwa cikin makamatu duka da al-islam wal iman wal ihsan. Kuma fatan kowane mai ɗariƙa shine ya samu al-wusulu ila Allah. Al-wusulu ila Allah shine ma'rifatullah, ka san Allah, zuciyanka ya hasku da hasken ma'arifa, wanda wannan shine aglal ashiya, abin da yafi komai tsada. Muna roƙon Allah ya ƙara mana haske na ma'arifa da imani. Shehunanmu Allah ya ƙara musu tsawon kwana da imani da lafiya. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Maulana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh da sauran manya-manyan kalifofinsu a duniya a duk yanda suke, Allah ya kiyaye mana su albarkan Sayyidina Rasulullahi, ya sa mu tsaya akan tafarkin su kada mu karkata, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.